Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar duniya, muna kowa fatan alheri, Allah ya samu dace. Wa qala ta'ala: huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan rana mai albarka, a wacce ta daidai da 29 ga wata na 8, watan Ogas, a miladiya 2024. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa mu dace. Kamar ina muke ta bayani akan karatuttuka na abin da ya shafi karatun falakiya, wannan ilimi ilimi ne mai albarka, ilimi ne mai falala, ilimi ne mai tushe, ilimi ne wannan ya daɗe a tarihin musulunci. Kai tun kafin aikowar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tun kafin zuwan musulunci, Larabawa sun shahara da wannan ilimi na ilimin falaki. Larabawa, idan aka bi tarihi, za a ga sun shahara da shauran manya-manyan, tun lokacin jahiliya ma an shahara da wannan ilimi. Sannan da musulunci ya zo, Alkur'ani ya zo, bai karyata wannan ilimi ba, bai ce haramun ba ne ba, bai ce a kar ai wannan ilimi ba, bai kawo suka a ciki ba. Har Allah ya faɗo wasu abubuwa a cikin Alkur'ani cewa kamar a Allah yana tafiya da wannan ilimin, ko kuma a ce musulunci shi ma yana tafiya da irin wannan ilimin, ko kaso ko kaki, kuma dole haka abun yake. Saboda akwai abubuwan da kai kasan dole idan ba da ilimin ba abun ba zai samu ba. Duk wani abu da ka sani na kere-kere na zamani, idan da a ce duk wanda ya yi aikin kere-kere zai cire ilimin falaki a ciki, to abun ba zai yiwu ba, abun ba zai taɓa yiwuwa ba. To Laraba sun shahara wajen wannan ilimi na falaki. Manya-manyan malumma, manya-manyan shehunnai, a cikin wayannan shehunnai da kake yi, shehuwa na shehuwa na shehuwa na ɗin nan, kashi 90 a cikin 100 ba wanda bai karanci ilimin falaki ba, kashi 90 a cikin 100. Domin duniya ce take a hannunka in dai ka karanci ilimin falaki. Wannan ilimi yana da falala, yana da falala, yana da albarka a ciki. Sai dai kuma karanta shi din a yi zurfi a cikin shi kuma a nan tashi hankali yake. Masana ilimin 'yan kaɗan ne a cikin duniya, Allah ya ɓoye su, 'yan kaɗan ne wanda suka san asalin ilimin, haƙiƙanin ilimin. Mafi yawanci masu a wanda ba san abun ba su suka fi yawa. A ilimi na falaki ya rabu kashi uku. Duk da dai ba wannan bayanin muke ba, muna bayani ne akan ruwan sama yau. Babban bayanin da za mu yi a yau a cikin karatun mai yau, alƙawarin da muka yi cewa akwai wani shahararren ruwa da ake tara, wannan ake ce mai ma'ul kairi, wannan ake tara ake aiki da shi daban-daban. To yau in Allah yadda za mu faɗe shi, a biyo mu sannu a hankali. Ilimin falaki ya rabu kaso uku. Akwai ilimin taqawim, akwai ilimin hai'a, akwai ilimin tanjim. Ilimin taqawim shine inda ake gane tafiyar taurari da saurinsu da rahin saurinsu. Yau tauraro kaza zuwa Mushtari, Murika, Shamsu zuwa rawa ɗarin kamar. Yau tauraro kaza yana cikin buruji kaza da daraja kaza. Yau tauraro kaza ya yi tafiyar kaza tsakanihi da kaza. Yau tauraro kaza ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Wannan shine ake cewa ilmu taqwim. Ma'ana yanzu Zuhal ne, an jima Mushtari, kaza kaza kaza, tafiyar sa'o'i, ko kuma tafiyar ɗali'i. Yanzu ɗali'i kaza ne yake aiki, an jima ɗali'i kaza ne da daraja kaza, ko kuma rana tana cikin burjin kaza, ko wata yana cikin burjin kaza, ko kaza ko kaza. Wannan shi ake cewa ilmin taqwim. Akwai ilmul hay'a. Ilmul hay'a shine wato ainihin shi kuma shi ma ilimin taurari ne, shi kuma shine a tsakiya. Shi kuma yana magana akan ilmul hay'a, yaya taurarin suke, yaya za ka gane.
Tauraro kaza yana gidan kaza, yana burji kaza, to me ya dace a yi a wannan lokacin? Me aikin wannan tauraron? Tauraro yana sharafi, me ya dace a yi? Abin da ya dace a yi ka karanta shine ilimin hai'a. Me tauraro kaza yake nufi? Zuhal da me yake ɓanta? Wani irin aiki ya kamata a cikin Zuhal? Mushtari, Murika, Shamsu idan ya yi shiga cikin burji kaza, me ya kamata a yi? Rana da wata idan sun haɗu, me za a yi, me za a yi? Yanzu awar yanzu wacce awa ce, me ya kamata a ciki? Ya tauraro da kaza da kaza ya fito, don haka za a yi ruwan sama. Tauraro kaza da kaza, yanzu Zuhara tana cikin burji kaza, ko kuma wani tauraro yana cikin kaza, da haka ya haɗu da kaza, dole za a yi ruwan sama. To wannan dolen ba wai ana nufin wai Allah ya dole ba ne, a'a, Allah ne ya kawo dole taurarin sun haɗu. To in dai sun haɗu sai an yi ruwan saman, dole ne kawai in dai sun haɗu, domin idan ba su haɗun ba, ba za a taɓa ruwan saman ba. In ba ya inda kake ba, a kusa da kai sai an yi. To haka taurarin suke nunawa. Yaya shine wannan? Shine ilmul hai'a. Ilmul hai'a a Allah ya faɗa yana ce domin da shine ake shiruwa da wasu abubuwa. In wani abu ya ɓace maka, ilmul hai'a, ka buga kaza da kaza ka gano wani abu. Hisa a nan muke wa masu bincike, mafi yawancin masu bincike ba san ka'idar bincike ba. Ka'idar bincike ba wai kowanne abu kawai za a zo barkatai kaza, memorinka ya ɓata, a binkita, wane ne, wane ne, wane ne, a binkita, zan yi bako an jima koko ba zan ba, a binkita, a wane ne, wane ne, wane da ya zo zai ban kuɗi koko ba zai ban kuɗi ba, a binkita. Wannan duk ba haka ake bincike ba. Eh, domin Allah ya faɗa wa alamat wa bin najmi hum yahtaduna wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma, ya ce litatadu biha, dan ku samu shiriwa daga taurarin. Ma'ana ba wai kowanne abu kawai daga ya rikice maka zaka, daga ka abu bai rikice ba kawai zaka zo ka bincike ba, haka ake bincike ba. A ka'ida inda ake bincike sai abu ya rikice. Aure ne kana nema, kana so ka gane albarka abin ko alherin abin, a binkita. Rahin lafiya, a binkita. Ita ma misali kamar kana jin ciwon kai kawai wai ka zo ka binkita, ko kuma ka ce ina jin kaina na ciwo, a binkita min me yake faruwa. Ba haka ake bincike ba. A'a, tunda ka gane ciwon kai kanka ne ke ciwo, to ka je ka sha magani. In ka sha magani kaga bai warke ba, sai a zo a binkita, kaga abin ya rikice. Rahin lafiya ta cinye, ciwon ciki ne yake samun ka, je ka sha magani. In ka sha ka sha bai warke ba, ka kuma sha bai warke ba, a zo a binkita me yake faruwa. Haka ake yi. Tafiya ita ma ana binkita ta, amma duk wasu abubuwa da bai dace ba sai a yi haƙuri da wannan binkicen, ba haka ake bincike ba, ƙa'idarsa kenan. Domin litata dubiha, a ƙa'ida shirya sai ka ɓata sannan za ka shirya. Litata dubiha, don ku samu shirya. Kaga ba he lallai a ce ko da baka ɓace ba kenan. Kawai da ka san ilimi kawai zaka zo ka komai zaka, to abun ba haka ake son sa ba. Domin ba malamin da in dai na Allah ne, ba malami wanda ya san ilimin tarihi da zai ce ilimin kai duk duniyan nan ma, in dai malamin musulunci ne, ba wanda zai ce ilimin falaki haramu ne duk duniyan nan, babu. To amma sai dai wasu suna amfani da shi domin wata buƙata, a Allah ya kiyaye. A domin sannan akwai na uku, ilimin tanjim. Ilimin tanjim shi kuma da shi ne ake gane sa'idancin taurari da nahisancinsu, da tauraro kaza yana sharafi, sa'idancinsa mai kyau ne ko mara kyau ne, tunda mai kyau ne ga irin abin da za a yi, kamar abubuwa mai kyau ne ko kuma mara kyau. To wannan duka ilimi kashi uku, malumma, abin yana da zurfi, malumma sun kasa shi kaso uku cikin yadda Allah. Wannan kenan ɗan ƙarin bayani, za mu shiga gundarin karatunmu. Kamar yadda muka faɗa, akwai ruwa wannan ake tara, ruwa ne kashi uku, ruwa ne na sa'a uku, wata awoyi ne guda uku a cikin kawakibus sayyara. Kamar yadda kowa ya sani, muna da awoyi guda 24 a kullum. A kullum muna da awa 24, daga safiya zuwa yamma awa 12, daga dare zuwa safiya awa 12, kaga kwana ɗaya ya ƙare. Wannan kwanakin, wannan awoyin guda 12, kowace sa'a ɗaya tauraro ɗaya ne yake aiki a ɓangaren tafiyar kawakibu sayyara. Kowane tauraro ɗaya Kowanne awa ɗaya tauraro ɗaya ne yake aiki. Idan awa ɗaya ta wuce, zai iya yiwa da 'yan mintuna, ya danganta da yanayin fitowar rana. Tana ficiya ɗaya za ta shigo, tana ficiya ɗaya za ta shigo, tana ficiya ɗaya za ta shigo, tana ficiya ɗaya za ta shigo. Haka ake. A kullum akwai taurari guda bakwai wanda suke jujjuyawa. Akwai Zuhal, Mushtari, Murika, Shamsu, Zuhara, Udarid, Kamar. Guda bakwai. Idan Lahadi ne, Kamar wato Shamsu shi yake fara aiki awa ta farko, sa'a ta biyu Mushtari, Murika, Shamsu, a je a zagayo awa 12. Ranar Lahadi a Litinin Kamar ne ke fara aiki, na biyu Zuhal, na uku haka haka aje a zagayo. Ranar Talata Murika ita ce take fara aiki, ta huɗu a Shamsu zuwa aje a zagayo. Laraba Udarid yake fara aiki shi ma aje a zagayo. Ranar Alhamis Mushtari, yau kenan, Mushtari yake fara aiki sa'a ta farko, kuma kowanne duka ƙarfe 6 ne da 'yan mintuna. Ya danganta da yanayin fitowar rana. Yana iya 6 da minti 10, mafi yawanci dai a kowane lokaci mafi yawanci za a ga 6 ne da 'yan mintuna, wani ya kai da minti 10, wani da 15, ya danganta yanayin fitowar rana. Ranar Juma'a kuma zuwa rana take aiki a farkon sa'a ta biyu, Udarid uku uku, haka har aje a zagayo awa ɗaya wani lokacin da 'yan mintuna. To, abin da ya samu kawo wannan karatun, karatun sa'o'i ne, shi kuma ya fi wahala. Wancan na ranaku ne, daga rana, daga safe zuwa dare ko kuma zuwa gari ya waye haka, kaga wannan abu ne mai sauƙi ka gane. Wannan kuma ba kowa ba ne zai gane, sai an yi bayani dalla dalla. Wannan yanzu duk ya fahimci, duk an wuce, duk ya karatunsa ma ya wuce nan, ya gama gane ma abin da ake so a gane. To wanda bai gane ba din, a ruwa ne ake samunsa na tauraruwar Zuhara. Tauraruwar Zuhara tana ɗaya daga cikin taurari guda bakwai. Ɗabi'arta kuma mace ce, hukuncinta hukunci ne sa'idi. Babbar ranarta kuma shine ranar Juma'a. A sama kuma tana sama ta uku. Udari tana da gidaje guda biyu, tana da burjin Sauru da kuma burjin Mizanu. Wannan ita ce Zuhara. Idan a cikin mutane ne, wato mutum, kamar tana magana akan farin jini da ɗaukaka da kwarjini da kuma sauran wasu buƙatu ma ga baki ɗaya, wani ma ba wannan ba, kamar biyan buƙatu ko kuma abu ya shiga cikin ƙwaƙwalwarka ko kuma tafiyar kasuwanci, duk akwai inda ake launata ya kasance ta yi wannan aikin ita ma. Ranar Juma'a shine take aiki. Yau Alhamis ba yau take aiki ba, amma yau ma tana aiki a ciki, amma babbar ranar ta, ranar take sarauta, shine ranar Juma'a. A kullum a duk ran Juma'a tana fitowa a cikin awa 24 nan, tana iya fitowa sau huɗu, sa'o'i guda huɗu daban-daban. Amma shi kuma wannan ruwan a cikin sa'o'i 3 ake so a tare shi, idan Allah ya sa an yi ruwan fa kenan. Idan Allah ya sa an yi ruwa a cikin sa'ar Zuhara ta ranar Juma'a, a ciki ake taron wannan ruwa sa'ar Zuhara. Za mu faɗi lokacin, ko da ba a yi a wannan satin ba, ko da ba a yi a Juma'a gobe ba, ko wata Juma'a ce, kai ko nan da baɗi ne ma, ka dai rubuta, ka ajiye, ka haddace, ka ajiye kayanka, kana jira za a yi, in Allah ya da za a yi. Ana yi kuma, kuma ana yi. Tunda na ce ana yi, ana yi, ana yi sosai ko haka yake. Abin sa'a ne, in ba a kusa da kai ba za a yi a wani wajen. Ranar Juma'a sa'a ta farko, sa'ar Zuhara, tana iya fitowa ƙarfe 6 da 'yan mintuna zuwa 7 da 'yan mintuna, awa ɗaya. Ta kuma zagayowa ƙarfe 1 da 'yan mintuna zuwa 2 da 'yan mintuna na rana kenan. Ta kuma zagayowa na dare ƙarfe 8 da 'yan mintuna zuwa 9 na dare da 'yan mintuna. Wayannan sa'o'i guda uku a ran Juma'a ake so a tari ruwa idan an yi a cikin wayannan sa'o'i. Ba lallai ba ne karka ce wai ka tari, Allah ya taimaka an yi ruwa da safe ka tara, da rana ma sai an yi, da dare ma a yi, ba wannan ake magana ba. A'a, sa'o'in guda uku kawai ake so. Idan Allah ya taimaka yau Juma'a an wuni tun safe ana ruwa har ƙarfe 8, kaga ka gama tarar ruwayenka, ka tari na safe, ka tari na rana, ka tari na dare, ka gama. Sa'o'i guda uku ake so a tara.
Kuma ba wai sai lalle a jere ba, zai iya kasancewa Juma'a gobe idan aka yi ruwa sa'a ta farko da safe kenan katara, alhamdulillahi. Idan an yi a sa'a ta tsakiya ta rana kenan, in an yi, in ba ba ka dai na farko. Idan an yi a sa'a ta uku, mana na uku kamar ƙarfe 8 na dare ɗin nan zuwa 'yan mintuna, in an yi oho, in ma ba a yi ba dai ka dai jira sai wata sa'a ta kuma, sai wata juma'a. A ƙa'ida sai juma'a juma'a, juma'a juma'a ake tara. Idan a juma'a yau ka tara na safe, alhamdulillahi. Idan ka tara kuma taron na rana biyu kenan. Idan ba da dare ba sai ka jira sai wata juma'a. Idan an yi ka tara, in ba ya baka kuma jira. Kai, idan da a shekaran nan, a damunan nan gabaki ɗaya, a inda kake ko kuma inda ka samu labari, ruwa ɗaya aka yi kawai a sa'ar zuhara, ka tare shi, ka jira, ka ajiye kayanka, ba zai lalace ba. Baɗin Allah ya kai mu ka kuma saita wannan lokutan. Idan an yi ka tara, in ba ma ka kuma jira sai wata shekara. In za a yi shekara nawa, insha Allahu ruwa uku ake so a tara na cikin sa'ar zuhara kuma na ranar juma'a. Kuma ba lalle a jere ba kamar yadda muka faɗa. Sa'o'in kawai ake so a tara. Idan Allah ya taimake ka, kamar muka faɗa shine yanzu lokacin marka marka ne. An yi da safe ka tara, da rana ma ka tara, da dare ka tara, ya yi daidai. Idan da iya dare kawai aka yi ƙarfe 8 da 'yan mintuna ka tara, ya yi daidai. Sai wani lokacin a kuma yi, a kuma yi, haka lissafin yake. Idan duk juma'a an yi da safe da safe da safe da safe ka tara, ya yi daidai. Wannan kenan. A kamar yadda muka bayani, wannan shine jadawali wannan zai faru gobe. A cikin wayannan karatun da muka yi, akwai ilimin taqawim, akwai ilimin tanjim, akwai ilimin hay'a a nan. Kamar yadda kowa ya sani, a ran juma'a tauraro zuhara muka ce tana fara aiki. Ya danganta da irin fitowar rana, ƙarfe 6:15. Da mutumin da yake Kano da Jigawa da wani yanki na jihar Kaduna, akwai ɗan bambancin mintuna kaɗan tsakanin Kano da Kaduna na wajen fitowar rana. Akwai bambancin mintuna kaɗan tsakanin Gombe da jihar Kano, tsakanin Gombe da Maiduguri duka akwai ɗan bambanci kaɗan. Tsakanin Kano da Maiduguri akan samu minti 5 wajen fitowar rana. Rana ta fito sai an yi minti 5 nan kuma sannan ta fito a wannan lokutan. Akwai bambanci tsakanin Kano da Kaduna, akwai bambanci da Najeriya, Abuja da ina ne. Amma kuma agogon duka ba wanda yake wuce awa ɗaya ga baki ɗayansa. Da haka idan yanzu ƙarfe 8 a Kano, a Kaduna ma ƙarfe 8 ne, a Jigawa ƙarfe 8 ne, a Najeriya ko ina a Najeriya ƙarfe 8 ne, a Nijar ma ƙarfe 8 ne, a Kamaru ƙarfe 8, a Chadi ƙarfe 8, a Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Wannan duka ƙarfe 8 8 misali kenan. Ma'ana lokutan su, agogon su lokaci ɗaya ke tafiya. Amma Ghana da Burkina Faso, mutanen da suke Ghana mutanenmu da wanda suke Burkina Faso, su kuma kaga akwai tazarar awa ɗaya tsakanin mu da su. Suna bayan mu da awa ɗaya, suna bayan Najeriya da awa ɗaya. Mutumin da yake ƙasar Saudi Arabia, yankin Larabawa, su kuma suna gaban mu da awa 2. A Saudiya ma rana tana fitowa ƙarfe 6 ne da 'yan mintuna. To kawai kai aiki da lokacin wannan sa'a ɗin ta farko, ƙarfe 6 da 'yan mintunan nan, ko a wanne gari kake, kawai ƙarfe 6 da 'yan mintuna. Ba garin da rana take fitowa ƙarfe 8, wato a 'yan wa'annan nashiyoyin da muka faɗa. Ba inda take fitowa ƙarfe 8, sai dai can yanki China ko America ko wannan kuma wani yanki ne daban. Amma wayannan yankunan namu ba inda rana take fitowa ƙarfe 8. Ƙarfe 6 ne da 'yan mintuna, zai iya da minti 5, minti 10 ko kaza ko kaza. To duk ma inda kake a ciki a lokacin, yanzu rana tana fitowa a Kano ƙarfe 6:15 zuwa da ɗan minti shida da sha shida haka. A Kaduna ma haka da 'yan mintuna kaɗan, 6 da 'yan mintuna haka ga nan. To kawai dai ka tara, in dai ka tara, Allah da an samu sa'a. Kamar a sa'a ta farko, idan Allah ya taimaka ran juma'a ɗin an yi sa'a ta farko zuhara ran juma'a, sharaɗin ran juma'a ba a tara idan ba juma'a ba ce ba. Sannan kuma ba wai sai lallai ko yaya ka samu, ko bai fi cikin cokali uku ba ne ka samu, alhamdulillah ka samu abin da ake buƙata. Ƙarfe 6:15 zuwa 7 da minti 16 a wa'innan awoyin, a wannan awa ɗaya in Allah ya taimaka ka samu.
Uɗari shi kuma gashi nan zai fito ƙarfe 7:16 zuwa 8:17. Kamar ran Juma'a gobe kenan 8:17 zuwa 9:20. Zuhal 9:20 zuwa 10:22. Mushtari 10:22 zuwa 11:25. Murika 11:25 zuwa 12:25. Shamsu 12:25 zuwa 1:28. Zuhara 1:28 zuwa 2:30. Auɗari 2:30 zuwa da rabi da minti 3. A Kamar ƙarfe 3:30 zuwa 4:30 da minti 5. Zuhal 4:30 da minti 5 zuwa 5:30 da minti 7. Mushtari 5:30 da minti 7 zuwa 6:30 da minti 9. Murika 6:30 da minti 8 zuwa 7:30 da minti 5. A Shamsu 7:30 da minti 5 zuwa 8:30 da minti 3. Zuhara a gobe kenan ƙarfe 8:30 da minti 3 zuwa 9:30 da minti 3. To wannan shine jadawali na gobe. Kuma idan wata rana ta kuma zagayewa, za a ga ɗan bambancin kaɗan ne, ɗan lokutan kaɗan ne, amma dai bai wuce minti 2, minti 3 ba tsakanin wannan jadawalin. Yanzu rana Juma'a waccan ta sama, inda za a kuma fitar da jadawalin, za a ga bai wuce tsakanin tsiran minti 1, 2 ba, 2, 3 haka. To kaga wannan tsiran ba nisa ba ne da shi, don haka ba zai ba da wani saɓani da ake tunani ba. In Allah da kawai ka samu wannan lokutan ƙarfe 6 da kwata na yi a 'yan wannan lokutan kafin damuna ta wuce, daga nan har a daina ruwa, daga nan har a gama ruwa bana, ba zai wuce 6 da kwatan nan ba, da 16, da 17, da 18, ba zai taɓa wuce wannan lokutan ba. Ƙarfe 6 da 18 da ko da 17 ko da 16 ko da 15 ko kuma da 14, wannan mintunan ba zai taɓa wucewa. Kaga dai ba wani tazara ba ne mai nisa. Kuma ko a Nijar kake, wannan lokacin ne. A Burkina Faso shi ma ƙarfe 6 ne da 'yan mintuna wannan lokutan. A Ghana ƙarfe 6 ne da 'yan mintuna da wannan lokutan. Sai dai kamar yadda muka faɗa, idan a Ghana mutumin Ghana ya ce maka yanzu ƙarfe 3 na rana, kai kuma a yanzu a nan za ka ga ƙarfe 4 ne. Mutumin da yake Saudiya in ya ce ma yanzu ƙarfe 3 na rana, kai kuma yanzu za ka ga ƙarfe 5 ne. Mutumin da ya to haka lissafin yake. Amma mutumin da yake ce maka a Nijar yanzu ƙarfe 10 na safe, a nan ma ƙarfe 10. Chadi nan ma haka, haka lissafin yake. To koma ina kake ciki, wannan lokacin ne hudowar rana ka haka zai fito. Da haka ko ina kake ciki wannan lokacin ne. To sa'o'in nan guda uku ga su nan. Sa'a ta farko ƙarfe 6 da kwata, daga nan har damuna ta wuce, 6 da kwata zuwa da minti 16, haka haka dai duk Juma'a. Sa'a ta biyu ita ce Zuhara, ga ta nan again, ƙarfe 1 da rabi da minti da 28, 1:28 na rana zuwa 2:30 na rana na ran Juma'a. A gobe da Juma'a waccan da kaza ɗan bambancin kaɗan ne kawai, hakan zai. Sa'a ta uku kuma ga ta nan, ƙarfe 8:30 da minti 3 zuwa 9:30, a ainihin zuwa 9:30 daidai. Takwas, sa'a ta farko ƙarfe 6 da kwata zuwa 7 da minti 16. Sa'a ta biyu ƙarfe 1:30 da 28 zuwa 2:30 daidai. Sa'a ta uku ƙarfe 8:30 da minti 8 zuwa 9:30 daidai. Wannan lokuta a ciki ake tare wannan ruwa idan Allah ya taimaka an samu. To duk wannan hakiki cewa duk wannan me ake da ruwan, kowa zai ji wannan bayanin. Wannan ruwa idan an tare shi ba abin da ake haɗa mai. Wasu suna ɗan ƙara mai da wani abu, amma dai ko haka ka bar shi ba ka haɗa kayanka. Ina wanne yake shan magani ya ce ya sha maganin dafa'i baya tashi, aljanu suna karyawa, ko kuma ya sha maganin jalabi baya tashi, ko kuma ya sha maganin an ba shi wani wurdi adadi kaza ya je, an ba shi wani wurdi adadi kaza ya je ya ringa wannan wurdin, amma kuma ya yi wurdin, ya yi wurdin, buƙata bata biya ba, ko kuma ya yi wani abu na wani abu, abin ya ƙi tasiri a kansa. Kasuwarsa ce ta tsaya, ga maganin kasuwarka ka samu, za ka ɗibi wannan ruwan kaɗan ka zuba a ciki ka sha maganin da za ka sha, kowane irin magani ne. Idan ma wannan maganin magani kenan, shi wannan ruwan sunan shi maganin magani, ma'ul khairi, ruwan alkhairi ne, yana da falala, akan sha shi hakan nan Dan niyyar da aka shahi da izinin Allah, in Allah ya da niyyar buɗe ƙwaƙwalwa, ba abin da za a karanta ko menene menene, da niyyar buɗe ƙwaƙwalwa an shahi, da izinin Allah za a samu wannan albarka da izinin Allah. An sha da niyyar buɗewa kasuwanci, za ka sha da niyyar buɗe kasuwanci ko so ɗaya ko so biyu ko so uku, kasuwanci zai buɗe cikin yadda Allah. Magani za ka sha, masu rubutu ne, ka yi rubutun allo, ka wanke domin ka ƙara abin ƙarfi, ka zuba ko kaɗan ne a ciki ka sha, in Allah yadda za ka yi mamaki da izinin Allah. Ko amfani za ka shuka a gona, ka ɗibi ruwan ma'ul kairi ka zuba a cikin amfanin ka kawo tsina, dawa, masara, shinkafa, ka ware wannan ka gani da kuma wannan baka zuba ma'ul kairi baka gani wanne ne amfanin zai fi albarka a ciki. Ko me za ka yi, maganin feshi ne za ka yi, ruwan da za a zuba za ka izo ma'ul kairi. Shi ma'ul kairi ruwan alheri ne, kowane irin abu ana yi, yana maganin cututtuka da dama, cututtukan da suke ciki, wani macijin ciki ko tsutsar ciki ko wani abu na ciki da yake magana akan ciki. In Allah yadda mai naƙuda a samu ruwan ma'ul kairi a bata ta sha, in Allah da in dai lokacin haihuwa yayi ba sai an je asibiti ba insha Allah. Me ciwon ciki, haila, tana fama da haila, tana fama da haila ko wani wannan abin da ya shafi haila tana zo mata da zafi, za ta iya sha ko ta yi wanka ko kuma ta ringa shafa a marata, shi ma lokacin al'ada za a daina. Yawan ciwon kai ko wani zazzaɓi ko wani abu da aka rasa gane kansa, a zo a yi aiki da ma'ul kairi ko a shafa ko a sha ko a wannan Allah da in Allah da magani ne na cututtuka barkatai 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 suna da yawa. In Allah da za mu ci gaba akan bayanai akan irin wannan abubuwa, muna ne domin fa'ida ku cikin ƙudurar Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.